Fi kowa sanki, idan na ganki ina ɗauki, yarda da so zan daraja ki, a rayuwata zan saka ki, akan sanki ni na zauce, na rasa ki zan ɗimauce, ki gane inda ina a raye. Alkawari za mu tare, mun dace ne, duniyar so, can za mu je. Alkawari, aiki ne, duniyar so, can za mu je.
Gaskiya waƙar ta yi daɗi, kamar kar ka daina rera ta.
Idan kina so ai sai in ci gaba. Domin ke ce ilhamar da ta sa na rubuta ta. Kuma kowace kalma ta fito ne daga can cikin zurfin zuciyata. Kowace kalma tana kiran sunanki ne.
Na gode sosai da wannan karamcin a gare ka.
Salma, samun karamci a gurina ba wai alfarma ba ne. Ki sani, karrama ki da mutunta ki sai inda ƙarfina ya ƙare.
Akan so ne.
Ina alfahari da kai a gare ni, masoyi, kai ne adon.
Ni kuma ina alfahari da samun ki a rayuwata, domin samun soyayyarki a gare ni ita ce babban nasarar da na taɓa samu a rayuwata.
Ikram, na sha faɗa miki cewa kuma ba zan gaji da faɗa miki ba.
Ka sha faɗa min cewa me?
Na sha faɗa miki cewa murmushinki na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sanya duniyata na ji ta zama waje mafi kyau a gare ni.
Sai dai Imran, ka fiye sanya mutum ya ji wani iri.
Haka nake so ki ji a koda yaushe, saboda soyayyarki ta zama kamar iskar da nake shaƙa. Ba zan iya rayuwa idan babu ita ba.
Ina fatan wannan soyayyar tamu ta ɗaure har zuwa ranar da za mu bar duniya.
Amin masoyiyata, kin riga kin zama wani ɓangare a cikina. Rabuwa da ke tamkar rabuwa da ruhina ne.
Share hawayenki, ki kalli mai sanki, buri in aure ki, a kai ni ɗakinki.
Ka gane? Ka fahimci mene yake nufi? Ka gane wannan kalmar me take nufi? Ka fahimta? Imran, Imran, me kake tunani ne?
Hankali na ya tafi wani guri ne.
Wani waje kuma?
Gurin da ke kaɗai kike. Tunda na ganki kika zama mafarkin da nake a farke kuma a bacci.
Imran, karatu fa muke yi.
Karatun da zai iya jira, amma ba zan iya jiran wani lokaci don na gaya maki abin da zuciyata take ciki. Ina son ki fiye da yadda zan iya faɗa da baki. A duk lokacin da na rufe idanuna, ke nake gani.
Ka sani, zuciyata ta ruɓe da aminta da kai. Tun lokacin da na shigo makarantar nan, ka zamo tauraron da ke haskaka min duniyata. Amma na kasa samun ƙwarin gwiwar da zan faɗa maka halin da zuciyata take ciki. Saboda a duk lokacin da na kalle ka, kwarjini kake min.
Kin ban so na baki, kin so ni na soki, ni na.
A duk sanda na kalle ki, sai in ji wani farin ciki da nutsuwa har cikin zuciyata. Ke ce farin cikina, ke ce hasken rayuwata.
Kalamanka sukan sa in ji kamar na fi kowace mace sa'a a duniyar nan, Ishaq.
Tabbas Fati, kin fi kowace ƴa mace a gurina, domin kuwa ke ce sarauniyar zuciyata. Tun ranar da na fara ganin ki, idanuwana suka makance da kallon kowace ƴa mace. A gare ni, ke ce adon.
Tabbas kalamanka sukan iya ratsa cikin jikina, kai tsaye suke kai saƙo har cikin zuciyata.
Sannan sukan kore min kowace damuwa da waninka ya dasa min. Jin muryanka kaɗai na iya warkar da ni kowane irin ciwo.
Ishaq, na daɗe ina addu'ar samun masoyi irinka. Ni ma Ishaq, a gare ni kai ne adon.
Tabbas Fati, Soyayyarki ta riga ta mamaye kowane shashi na jikina. A duk lokacin da na yi tunanin wani zai iya zuwa ya raba mu, sai in ji wani abu na tokare min numfashina. A rayuwata idan babu ke, tamkar babu numfashi ne.
Ba na son irin waɗannan maganganun suna fitowa daga bakinka. Domin ba abin da zai raba ni da kai, ko da ko mutuwa ce. Duk ranar da aka ce numfashinka ya tsaya, ni ma a ranar nawa zai tsaya. Domin ba zan iya taɓa zama a duniyar nan idan ba ka nan ba.
Cikin jikina akwai rauni.
A koda yaushe ina son ganin wannan kyakkyawan fuskar naki a lokacin da kike murmushi, domin kuwa murmushinki shine silar farin cikina.
You are my one Fati, Fatima ina ƙaunarki. You be my wife darling, Fatima abar ƙaunata.